Fama fihi zikiru shaihi aw zikiru gairihi wa wirdi lida'il abdi aina dawa'i. Yau za mu baje kwaryarmu ne a cikin Kur'ani da hadisan manzon Allah. Ko baka bayan zancen nan ba, dan kar wani ya kawo mana wargi. Wannan wurdi ta ɗarikar Tijjaniya da muke yi, usisa bi sunnati wal furqani. Eh, ba da jahilci ba, ba bidi'a ba ce, kai ne ɗan bidi'a. Zuri ginnajo mahaukaci. Eh, in ba haka ba, me cewa la ilaha illallah ka ce masa ɗan bidi'a? To ai addini kuma ta daga ta rushe mala yawo. Ah, me la ilaha illallah ya zama ɗan bidi'a? A la ilaha illallah akwai bidi'a da Allah. Allahu akbar. To yau za mu baje kwaryar mu. Malam, bari in baku wata sirri. In kana so ka gane ɗarikar Tijjaniya, in kana so ka gane sufanci, ka fahimci zancen ko? Ka je ka kawai Riyadu Salihina da Bagaddama. Ka je Riyadu Salihina, zaka samu sufanci dalla dalla. Sunan wani dan jarida a garin nan. Yawwa, an fahimta ko? Komai zaka same shi a cikin nan. To idan yanzu muka shiga cikin Riyadu Salihina, Kitabul Azkar, ka fahimci zancen ko? To zaka je ka samu babu babu. Ka fahimci zancen ko? Farko dai ya ce babu fadli zikiri wa hassa alaihi, babu falalan zikiri da kuma kwadaitarwa zuwa gare shi. Ka zo ka yi zikiri. Zikiri ita ce addini, zikiri ita ce sallah. Wannan yaso abin da yake ba ya bani mamaki ba, in ka cire zikiri fa a cikin sallah, sallah ta zama training ba, ta zama konko, wallahi ba komai a cikinta. Zikirin nan ita ce sallah. Shi yasa Allah yake cewa wa akimi salata, zikiri saboda ambato na ake sada. Da Allah ka tashi ka yin kabbara, ka yin karatun Qur'ani, ka yin tasbihi. Ka gane ko? Allah me ya raba ka da wanda suke zuwa ibada su koya suke ta guje-guje san makal? An bayan zancen ko? Sai kuma ya zo ya sake ware wata babu, ya ce babu zikirullahi ta'ala qa'iman qa'idan aw qa'iman qa'idan mudtaji'an. Ka ji zance kuma, babun ambatan Allah qa'iman a saye. Zikiri ita kadai take da wannan gatan. A zaune, a kishin gide, duk ya halatta kai zikiri a saye. Allah la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa. Ai ta zikiri. Wa ina da kikirjin naka ne ko nawa ne? Malam mutum akwai shishigi. Ka bai zan ce ko? To Allah ya yarda a ambace shi a saye, a zaune, a kishin gide, kuma nassin Qur'ani ne ba yadda ka iya. Kuma ka fahimci zancen ba? Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Ni na faɗa? Shi wanda ake so a ambata din shi ya ce ko ambace ni duk halin da kuke ciki ina so. Ka ambace ni a saye, a zaune, a kishin gide, ya ce duk ina so. Da alwala ba alwala, tafiya kake, a zaune kake, hira, duk halin da kake. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi kulli ayani. Ita kadai da ba ta da remote control, duk lokacin da kaga dama zikiri lokacin ta ne. An fahimci zancen ko? To sannan kuma ya sake dawowa da babu ma ya kuluhu inda naumihi wa istiqazihi, abinda zaka faɗa lokacin bacci da kuma a farke. Sai ya sake dawowa ya ce babu fadlu hilaq zikir, wanda a yau da ita za mu buɗe, za mu yi kumallo. Babun falala ta ayi rawun, ayi o, ayi zero, ayi kuri, ayi la ilaha illallah, la ilaha illallah, Cikin Buhari akwai cikin Muslim. Wato inda zaka gane wayannan munafukai ne. Sun yadda a cikin Muslim hadisi ya zo iyayen manzon Allah suna wuta. Ko ba haka ba? Muslim ne, ba Muslim to Muslim kuma ya ruwaito ayi rawun, ayi kuri, ayi o, ayi zero, ayi la ilaha illallah, la ilaha illallah. To dan girman Allah, in dai ahlu sunna taku, in dai ta gaskiya ce, inda awarku bin hadisi ne, to me yasa kuka saki wannan hadisi? Kala ba za mu tambaye su ba. Kai zan tambaye su yau. Da ya kamata in tambaye su su bani amsa. Kuma sun ruwaito hadisi a Muslim, sun ce wa iyazu billahi akwai kwarkwata akan manzon Allah. Suka ce hadisi ne suka karanta, kuma Buhari da Muslim hadisai ne ingantattu. To akramaka Allah, ga ta nan, ga hadisi a cikin Buhari da Muslim an ce ayi kuri, ayi zikiri. To ya ba mu taba ganin ku kun yi ba? Akramakallahu. To sun ɓoye. Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Sai Allah sarki maɗaukaki ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Ka yadda da wani ɓangare na Qur'ani, na littafin Allah, na hukuncin Allah, ka ki yadda da wani ɓangare kuma a cikin littafi ɗaya? A kai munafiki ne dan iska. Dole ya fa lazina amanu dukhulu fi silmi kafa. Addini ruwan zafi ne, ba ta da gefe, kawai ku shiga gaba gadi. In ka yadda a Buhari hadisin kwarkwata, in ka yadda hadisi a cikin Muslim iyayen manzo Allah suna wuta, saboda duk hadisan ingantattu ne, to me yasa baka yadda da hadisin ayi kuri, ayi rawun, ayi zikiri ba? Tambaya ce. An bai zancen? To mu dawo. Gashi nan sahihul abin Riyadu Salihina din akwai a hannunsu. Yanzu da suka gane Riyadu Salihina littafin sufi ne, sun rage karantar da shi ai. Ko ba ku gane ba? Yanzu ɗan izala da, amma duk masallatansu Bulugul Marami da Riyadu Salihina su. Amma yanzu da suka gane duk malaman da suka gabata namu ne, ka gane ko? To yanzu sun janye. Ka fahimci zancen ko? Sannan kuma ya sake kawo babu zikiru inda sabahi wa masa'i, babun ambaton Allah, babun zikiri safe da yamma. Da Allah muna yi safe da yamma ko ba ma yi? Muna lazimin safe da yamma. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce kusisa bi sunnati wal furqani. To mu dawo mu ɗauko inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Shine Allah ce ta su inna fi khalqi samawati, kusan cewa halittar sammai bakwai, wal ardi da kasa, wa ikhtilafi layli wan nahari. An ka kuyi na fa ku rage su bayan yawa fa. Wa ikhtilafi layli wan nahari, da sabanin yanzu dare an jima rana, yanzu rana an jima dare, wannan cancanjuwa tsakanin dare da ce la ayati, ya ce wai na fa ayoyi ne a wajen masu kaifin hankali. Allah, wayannan masu kaifin hankali su ne wanda suke ambatan Allah a saye, a zaune, a kishin gide. Kun bai zancen? To da Allah su waye wannan suke da wannan siffa? Ku faɗa mana da ƙarfi. Mu ne malam, mu ne. Ka taba gani dan izala a da'irar zikiri? Kuma duk mutumin da bai yake zikiri kaɗan ba, ba wai ba wanda bai yi ba, wanda yake zikiri kaɗan ba inji ni ba, inji Allah ya ce munafiki ne. Wanda yake zikiri kaɗan Allah ya ce munafiki ne. Shi kuma a ka'ida ta Allah, kuma kamar yanzu zancen zan ba, a ka'ida ta Allah, wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara. Da Allah ga wata ma'auni ku sai ku ji ba. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara.
A ka'idan Ubangiji, komai kankantan aikin alkhairi idan ka yi, Allah ya ce zan saka maka, kai mutumin kirki ne. Duk kankantan mummuna idan mutum ya aikata shi, to Allah ya ce za a saka masa. Amma banda zikiri. A zikiri mai yin kaɗan munafiki ne. To dan Allah, su waye suke zikiri da yawa, su waye suke zikiri kaɗan? A'a, kar a bari wannan gurin su. Ai mai hankali zai gana. Ai hannunka mai sanda ne a nan. E, su waye suke zikiri kaɗan? Wanda ma idan mun yi zikirin ba, wai waya ce maka kai zikiri la ilaha illallah 1000 ko 100,000 ko waya sa ka haka suka ce. To a ka'idar Allah, me yin zikiri kaɗan munafiki ne. Wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalilan muzazzabina baina zalika la ilaha ula'i wala ilaha ula'i. Karshe ne abin da Allah ya ce, innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. Ta samu nan ba tun a nan duniya, wallahi mu muna mun san inda muke, wallahi tallahi mun san zahiri, dan ga ayoyi rututu suna bakin namu. Kai kuma in muka ɗauko siffarka tana nan, masallacinka tana nan, halayyanka tana nan. Ko baka bar zancen ba? Yanzu ni na faɗa ko Allah ne ya faɗa? Wai za kamu ila salati kamu kusala yura'una nasa wala yazkuruna Allah, su ba sa ambatan Allah illa qalilan, sai dan kaɗan. Wannan siffan wai siffan munafikai. An fahimci zancen? Mu dawo babu khilaqu zikr. Kai, wan nadabu ila mulazamatiha. Babin ayi kuri, ayi rawun, ayi zikiri. In aka ce hilak shine ayi rawun. Da Allah da Annabi, ni ina so a nemo mu tun da kake a duniya, ka taba kan kun taba gani yan izala sun yi rawun suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah? Kun taba gani? To ga dai babu sukutum. Ba Shehu Tijjani ba ne ya rubuta Riyadu Salihin, ba Shehu Ibrahim ba ne, Imamun Nawawi shi ya rubuta Riyadu Salihina. Sai ya ware babu sukutum a cikin littafinsa, ya ce babu a yi kuri, a yi round about, a kewaye, a yi ta ambatan Allah. Kuma ba son ra'ayinsa ya faɗa ba, ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai. Hadisan kuma daga Muslim da Buhari. Ba karama kallon ya ba mu taba ganin ku kuna yi ba. A ya kamata mu tambaye su. A'a, amma sun yadda fa akwai hadisi, sun yadda fa duk tawilin da malaman duniya suka yi, suka ce a'a, su ba su yadda ba, lallai sai sun kai iyaye manzon Allah wuta saboda Muslim ya ruwaito. Ba haka suka faɗa ba. Muslim yana to a cikin Muslim ne aka ce ku yi kuri, ba dogon gemun ka ake magana ba. Wa yake magana dangale wando? Dangale wandon ka na banza, ba ladan da zaka samu dan ka dangale wando. Wallahi tallahi babu. Kuma ma kai a ce ma akwai ladan, dukkan ku taro duk ku dangale wando. Ko ban zai ko a ɗauko duk gemun mutanen duniya, bai kai la ilaha illallah ƙwaya ɗaya ba. Malam, mu muka san abin da riƙe kai, kaje ka riƙe shirme, wai wani abu shi sunansa dangale wando, wanda wandon annabi bai taba sa shi ba, bai taba sa shi ba, ba inda manzala ya taba sa wando kan hadisan duniya. To amma ce ne mun mana manzala bai taba ce la ilaha illallah ba, ta da koroya da ba ma maganan bai faɗa ba, cewa yayi afdalu ma qultu Ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mala addinin original din fa a wajen mu yake fa. Original da manzon Allah ya zo da shi ba photocopy ba, a wajen mu yake. Masallatan mu su ne masallatan Allah. Masallatan su shine masallatan shaidanu inji Allah. Masjidu diraran wa kufran wa tafrikan bainal mu'minina. Qala in ka taba mu ba za mu yi maka sassauci ba, saboda mu mun san me muke yi. Kai da ka zo da karya kake talla, mu da kuma mai gaskiya. Ya za a yi mu ɓoye gaskiya wanda tun daga farkon addini har yau wannan shine addini manzon Allah. To ku ji abin da Allah ya ce. Manzon Imamu Nawawi ya ce wan nadabu ila mula, kuma an ladabtar da mutane su lazimci inda aka yi kuri, aka yi rawun, aka yi o. Ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaga yanzu wannan da magana muke yi, mala'iku ne Malam Yusuf suna kewaye da mu. Kuma yanzu al'arshi tana girgiza, billahi lazi la ilaha, saboda daɗi. Kuma wannan kalman ƙwaya ɗaya nauyinta in aka sa shi a ma'auni ta fi sammai bakwai, ta fi kasai bakwai. To wa yake magana gemu don girman Allah? Kai ya riƙe gemu sa. To ka je gemu makai makaryaci, to gemu mata amfane ka. Kuma ga zan je ba ka je gemu amma kai azalimi ne. To me amfani wannan gemu? Kamar zan je ko? Ka ajiye gemu kai maha'inci ne. To me amfani wannan gemu? Kaga ai inni amirul mu'minina ne, duk wanda ya taba yin ƙarya sai in kama in aske gemu. Wala me amfanin gemu sa? Ai masa bulala tana koro ya munafik. Kana wannan jego. To wannan shine daidai da shi, saboda in ka ajiye gemu to ya kamata gemun nan ka girmama shi, sunnan manzon Allah ne. Kar ka yi ƙarya, kar ka yi ha'inci, kar ka yi zamba, kar ka yi ci da addini. Amma in ka bar gemu ko tana taba kasa, in kai makaryaci ne, me amfanin wannan gemu? A aske ai masa bulala. Wannan yu an mufarakati hali gairi uzuri. Kai Allah ya saka wa malam Imamu Nawawi. Yace ana gargaɗi, ana jan kunne, kaga an taru, an yi kuri, an yi rawun, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka juya baya ka tafi, la ilaha illallah. Ai a ranan ka bonu, ka lalace, ka tabe. Ka zo ka ga an yi rawun, an yi kuri, an yi zero, ana ambaton Allah, ka juya baya ka tafi. Subhanaka Allahumma. To ba su nan ne irinka a duniya. Ba ni duk wannan akwai hadisai fa malam. Idan kuma ana wannan din an yi kuri, an yi rawun, ana wannan zikirin, ko gulma ka zo ka leka, za a baka tikitin aljanna. Gulma, ka zo gulma da iyayi dan ka ga da Allah da annabi mu bar wannan abin in je saki dogon gemu banza da wabi. Ka zo ka je kana ci da addini, ka je ka dangale wandon banza da wabi. Gulma fa sai gumi. Sai gumi. Wala sai gumi fa ka zo ka lokacin da mun yi da'ira muna zikiri, idan ka zo sai gumi, tikitin aljanna Allah zai baka. Mala'iku ma ba su ji daɗin abin ba, suka ce kai wannan bonanza ya za a yi haka? Allah ya ce shi ma na gafarta maka. Duk za mu karanta hadisi. Qala Allah ta'ala. Hadisai kuma a cikin Buhari da Muslim. Kamar wala yi suka bai zance kaga ga ko shi yasa yau za mu yi mukarana inda gaske ne malam yawo suka yadda da Buhari da Muslim. To ga hadisan Buhari da Muslim sun ce a yi kuri, a yi zero, a yi round about, a yi zikiri.
Yawa muna so mu gani. In dai su ahlu sunna ne, in ba makaryata ba ne, to muna son mu ga a masallatansu a yi kuri, a yi rawun, a yi zikiri.
La ilaha illallah.
Allah ya mana albarka. Eh, mun wannan mun kalubalance su. In kuma babu hadisin Abu Hadda Muslim, to a zo a kalubalance ne a ce kariya na yi. Ai abu biyu ne. Yawa a zo a ce a tise ni a ce kariya yayi, babu a Buhari, babu Muslim.
Gaskiyar magana.
Allah ya ce wasbir nafsaka. Magana nan ta yi daɗi. Ba da ni ake maganan ba, Malam Yusuf, ba da kai ake magana ba, ba da ku ake magana ba, da shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Wasbir nafsaka ya Rasulullahi. Ka haku, ana masa rarrashi ba, ka yi haƙuri din resi, ka yi haƙuri, ka zauna ma'allazina yad'una rabbahum, tare da wanda suke ambaton ubangijin sunan, bil gadati wal ashi, safe da yamma. Ka yi haƙuri. Wannan su ne abokananka, wannan su ne abokanan tafiya, wannan su ne abokanan zama. Ka yi haƙuri, ka hakurkatar da kanka, ka zauna tare da masu ambatona safe da yamma. Yuriduna wajha, wanda suna yin ambaton danni. Allah ya ce ya Rasulullahi, wala ta'adu ainaka anhu, kada ka ɗauke ganinka a kansu. Shi yasa ko da kana da uzuri, in ka zo ka ga ana zikiri, to ka saya ɗan kaɗan kalle su, sannan ka wuce. Amma ka yi musu ganin wulakanci ka wuce, malam, ka yi asarar duniya da lahira. Balle kuma ka jefe mu da mummunan kalma, ka ce mu yan bidi'a ne. Ka baru, ka shiga uku. Kowaye ubanka, in ka ji lahira sai an bake ka, dan ka zargi abin da Allah ya fi so, ka zargi abin da Allah shi ya yi umarni a yi. A ɗauka a wasa muke yi. Turiduna zinatal hayati duniya, dan a ce kana neman abin duniya. Allah ya ce wala tatrud allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Kada ka kore su ba, kada ka kori waɗanda suke ambaton ubangijinsu safe da yamma. Yuriduna wajha, wanda suna ambaton Allah nan dan Allah. Da Allah yanzu zikin da muke yi, dan in mun tashi a biya mu ne ko muna yi dan Allah? To yanzu dan izala fa zai zo a samu ana wazifa a masallaci, ya ce wai zai hana ya kore su a masallacin Allah ba. Yanzu abin da ake fama a jami'o'i kenan. Shi kuma yanzu Allah abin da yake gaya manzo Allah, wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum, kada ka kori waɗanda suke ambaton ubangijinsu safe da yamma. A can ma suratul Nur Allah yana cewa fi buyuti azna Allah an turfa wa yuskara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Allah ya ce rijalu la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Kuma fa suna sai da sallan, karkace ba sa kaji siffan mu ba, yadda Allah ya siffanta mu, ya ce rijalu, ya ce wayannan wasu mazaje ne, siye da siyarwa, kasuwanci bai ya hana su barin ambatan Allah. Yanzu wani ya biya ya hau mashin ya kai kusan minti 15 yana tafiya kafin ya zo nan, dan ya zo ya yi ambatan Allah. Dewa gashi nan an rufe shaguna, an zo ana sauraro. An fahimta zancen ko? Masallacin mu ma baya kusa da wani anguwa, yawanci ma 'yan boko ne. Ka fahimta zancen ko? To gashi nan an cika masallaci. Rijalun la tulhim tijaratun wala bai'un an zikrillah, ba abin da zai hana su daga barin ambaton Allah. Wai kami salata, kuma suna sai da sallah. Wai tayi zakata, kuma suna ba da zakka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. To wa nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An zo wajen. To me da na gaya muku? Hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ruwaice shi.
To ga zancen. Inna lillahi ta'ala mala'ikatan. Kun ji zancen? Allah yana da wasu mala'iku. Ya tuhuna fi turuq, suna yawo kororo kororo, lungu lungu, buka buka, birni birni, kauye kauye, lungu lungu, kasa kasa, suna yawo. Wa suke nema? Yaltamisuna ahla zikir. Ba masu sallah suke nema ba. A fito da karatun fili ne. Kamar zan ko? Ba masu azumi suke nema ba. Ba masu fitar da zakka suke nema ba. Ba masu karantarwa suke nema ba. Amma zan ko? Yaltamisuna ahla zikir. Suna neman masu ambatan Allah. Suna neman masu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Faiza wajadu qauman yazkuruna Allah, idan suka zo suka samu jama'a suna ambatan Allah azza wa jalla, tanadau, sai su yi kira. Mana yanzu ba sun baje a duniya ba suna nema. To idan ɗayansu ya ga inda ake yi da'ira ana zikiri, sai ya kira sauran, hallumu ila hajatikum, ku zo zuwa ga bukatanku, ku zo zuwa ga bukatanku.
Ga wani abu da idon ga wani kaɗan.
Fa yakuf, an samu abin nema. Fa yakufuna hum bi ajnihatihim, sai su zo su rufe su da fukafukin su. Wannan ya rufe da wannan, wannan ya rufe wannan, wannan ya rufe wannan, wannan ya rufe wannan, bi ila sama'i duniya, har su dangana zuwa ga saman duniya. Wannan gatan zikiri kadai yake da shi. Kuna jin zancen? Fa yas'aluna rabbahum, sai ubangijinsu ya tambaye su, wa huwa a'lamu ma yaqulu ibadi. Shi Allah ya sani. To mene bayina suke faɗa? Qala yaquluna yusabbihunaka, suna tasbihinka, wa yukabbirunaka, suna kabbara, wa yahmadunaka, suna gode maka, wa yumajjidunaka, suna girmama ka. Fa yaqulu har ra'auni, shin sun ganni ne? Ba su ganni ba. An fahimta ko? Ina son mu ɗauko, tunda ba mu da lokaci, ruwaya ta Muslim. Ka gane ko? Shi zai fito mana da karatun daki-daki, ko kuma mu raba shi duka zai yi mana. Akwai lokaci. Fa yas'aluhum rabbuhum, sai ubangijinsu zai tambaye su. Wa huwa a'lamu, shi kuma Allah ai ya san inda suke aiko, ya san muna ambatansa aiko. Ma yaqulu ibadi, sai me baye bayi na suke cewa suna tasbihi, suna kabbara, suna tahmidi, suna tamjidi. Hal ra'auni, shin sun taba gani ne wannan bayi nawa? Fa yaquluna la wallahi ma ra'auka, ba su taba ganin ka ba. Fa yaqulu kaifa law ra'auni, yaya da sun ganni? Qala yaquluna law ra'auka kanu ashadda laka ibadatan wa ashadda laka tamjidan wa aksara laka tasbihan. Wallahi da sun ganka, da sun yawaita tasbihi, da sun yawaita kabbara, da sun yawaita girmama ka. Fa yaqulu ma yas'aluna, ma za yas'aluna, me suke roka? Qala yaquluna yas'alunaka aljannata, suna roƙonka aljanna. Qala yaqulu wa har ra'auha, shin sun ga aljannan da suke roka? A'a, ba su gani ba. La wallahi ya rabbi ma ra'auha, ba su taba gani ba. Qala yaqulu kaifa law ra'auha, yaya inda sun taba ganin aljanna? Law annahum ra'auha kanu ashadda alaiha khirsan wa ashadda laha talaban wa azama fiha ragbatan. Da sun ganta ai da sun kwadaitu zuwa gare shi sananin kwadaituwa, da sun neme ta sananin nema, da sun girmama kwadaituwa zuwa gare shi. Kala fa mimma yata'awwazuna, da me suke neman sari? Kala yaquluna yata'awwazuna minan nari, suna neman sari daga wuta ya Ubangiji. Kala fa yaqulu wa har ra'awha, shin sun ga wutan? Kala yaquluna la wallahi ma ra'awha, ba su taba gani wuta ba. Mun taba gani wuta? Ba mu taba gani ba. Fa yaqulu kaifa law ra'awha, ya da sun ga wuta? Qala yaquluna law ra'awha kanu ashadda minha firaran wa ashadda laha mahafatan, da sun guje mata da kuma sun sananta jin tsoronsa. Qala fa yaqulu fa ushidukum, an zo wajen. Ya kuma la'ikuna, Ushidukum, na kafa ku shaida, ku zama shaida, anni kad gafartu lahu, ni na gafarta musu. Allah ku ji ba, ni na gafarta musu, in ji Allah. Mu muke da wannan makami ba, kuma kullum sai mun yi wannan. Kullum sai Allah ya gafarta mana, kullum sai mala'iku sun zo sun kewaye mu. To an zo wajen a dawo da hankalin. Ba Allah ya ce ya gafarta mana ba, wani mala'ika sai abu bai masa daɗi ba. Kawai zance ko? Saboda akwai wani ɗan segumi da ya zo wajen baya cikinmu. Wannan mala'ika mai adalci ne. Ko ba zai zance ba, yana da adala. Ka gane ko? Ya kulu malakun minal mala'ikati, sai wani mala'ika a cikin mala'ikun ya ce, ya Ubangiji, fihim fulanun laisa minhum innama ja'a li hajati. A cikinsu akwai wane baya cikinsu, kawai ya zo bukatarsa ne, watakila ma sai gumi ya zo, bari ya ga wayannan yan bidi'a. Kai ku ji wata zance mai daɗi daga Rabbul Izzati. Mala'ikan nan ne ya burge ni ba. Wala tallahi ya ce, a ya Ubangiji, fihim fulanu, a cikinsu akwai wane dan wane, gulma ya zo yi, ya zo ne dan bukatarsa, bayya tare da masu zikirin, kawai ya zo ne. Allah ya ce, humul julasa'u la yashqa bihim jalisuhum, muttafaqun alaihi. La ilaha illallah. Kai, kalmar nan akwai daɗi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ya ce, humul julasa'u, tsofa masu zaman su, la yashka, su wayannan mutanen, la yashka bihim jalisuhum, duk wanda ya zo ya rabe su ya zauna da shi, to ba dan wuta a cikin su. To da Allah ku saurara jar jama'a. Yanzu fa sai muka zo wata zamani wanda sinannu sun zo sun kewaye mu. Mu din fa wai in ka rabe mu, a albarkacin mu za a baka tikiti, ko da kai dan sai gumi ne. Wai yanzu mu din ma yan wuta. Ka je yanzu. Lala ku gane mu hanya. Mu fa in ka rabe mu za mu baka tikitin aljanna. Rabar mu da kai ba za mu zo hadisin Muslim, ba maganan fihin fulanun ba ne. Da aka ce fulanun ma aka ce mai laifi ne. Allah ya ce duk laifinsa na gafarta masa shi ma saboda ya rabe mu. Amma yau wazo muka zo wasu zamanin su ɗan Taimiyya, wai mu masu yi ɗin, mu ɗin da fa za a zo mala'iku su kewaye mu ɗin, mu ɗin da Allah ya ce kad gafartu lahum, aka ce wai mu ɗin ƴan wuta ne. Da Allah wanda in ka rabe ni, albarkacin rabata da kai, duk munafurcinka, duk izalancinka, in ka zo ka rabe mu na lokaci ɗaya kawai ka saya ka kalle mu me suke yi, an baka tikitin aljanna. Eh? To wai kuma wai mu kuma mu zama ƴan wuta. How? How? A ina? Ta yaya? Ko wannan hadisin ƙarya ce? Ko ba ta cikin Buhari da Muslim? A zo a yi bayani. Kuma in ya tabbata wannan hadisin, ya sa ba ma ganin ku kuna yi? Malam, ai la ilaha illallah maganin kafiri da munafiki ne. To mu dawo a gurguje hadisi na biyu. Wa fi riwayatil Muslim, wa fi riwayatil Muslim, da wata ruwaya ta Imam Muslim, ita ma daga Abu Hurairah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala inna lillahi mala'ikatan sayyaratan hudulan. Su fa special ne mala'iku, ba wai ba gama gari ba ne, ba ordinary ba ne. Ku fahimci zancen. Mala'ikun ma da za su zo su neme mu din, hudulan masu falala, masu ɗaukaka, special ne.
Wannan hadisin shi zai ke fito da komai karara ka gane. Hatta la ilaha illallah da muke faɗa, ita wannan ta zo da shi. Ya tatabba'una majalisar zikiri, suna ta bibiyar ina ne majalisar zikiri take, ina ne inda aka yi kuri, aka yi rawun, aka yi zero, aka yi o, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Akwai daɗi. Afdalu zikiri la ilaha illallah. To suna neman mu dare da ba masu dogon mige mu suke. Ka yi haƙuri ustazu, ka je ka riƙe can ustazu, ba kai ake nema ba. Wallahi da ba ka kan layi, je ka, ba masu dangane wando suke nema ba. Kamar zance ko suna neman wanda suka yi ilak, suka kuri, suna zikiri, su wayannan mala'iku masu girma masu daraja, to wayannan suke nema. Malam fa ba za ka san kayi asara ba sai mun je lahira ka kalle mu, a nan za ka gane kuskurenka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi tallahi. Malam, kai ma fa ba za ka san kanka ba sai ka je lahira. Malam Yusuf, bari in gaya muku gaskiya. Wallahi tallahi ku riko da ɗari ka Shehu Tijjani. Daram dam dam. Ana magana. Yo misali mu dawo mana, kullum ina gani yan izala aikin banza suke yi. Kuma wallahi tallahi ni in ina cikin su, a wannan dalilin zan bar izala. Ka bar zancen ko? Ka yi shekara 46 kana kushe abu, abu kuma kamar wutan daji. Sai ka wallahi tallahi kasuwan da ba riba ba zan yi shi ba. Allah ya halicce ni dan adam, ina da ƙwaƙwalwa, ina da hankali. In je ka yi kasuwa shekara 2, 3, 5, 10 bai rufe maka asiri ba, to dole ne. Ai ko na gado ne ka batta ka kama wani. Shi ne gaskiyar magana. To ka riƙe kasuwa ƙwaya ɗaya shine zagi da kafitarwa da bidi'antarwa shekara 46. Har yanzu a ce a wannan garin masallatan wayannan mutane ba su zama babu ba, al'ummarsu ba su zama babu ba, bal bari ma sai abin da ya ƙaru. Kamar wutan daji sai ci take yi. To kaga ai ni wannan dalili wannan kadai in dai dan ni dan izala ne, zan shiga ɗaki in rufe, in yi ta tunani ce wannan kan to abu me ribata. Tun iyaye sun yi sun yi sun yi sun tafi, yaransu sun zo sun zo sun yi sun yi sun yi sun yi, ba daina ba. Ka san wannan abun na Allah ne. Ma kana lillahi dama wattasa wa ma kana li ghairi llahi in qata wambata. Malam abun Allah ba zai yanke ba. Ko ku dawo. Fa iza wajadu majalisar zikir, majalisan fihi zikir, idan suka zo suka samu wata majalisa a cikinsa akwai ambaton Allah, qa'adu ma'ahum, sai su zauna tare da wayannan mutane. Wa haffa ba'dhum ba'dan bi ajnihatihim hatta yamla'u ma bainahu wa bainas sama'i dunya. Sai su dinga hada su fukafukin su, su dinga rufe wayannan mutane, wannan su zo su hada da junansu, wannan su zo su hada da junansu, hatta su cika tsakanin sama da ƙasa. Ku ji wannan gatan kadai ai ya ishe mu. Mala'iku ne za su dinga rawun suna wannan ya rufe mu, wannan ya rufe mu, wannan ya rufe mu, har sai sun je sama inda ba wani mala'ikan zai sake shiga ya rufe, sannan su haƙura. Ko window ba za su bari ba, saboda rahamar. Ba ku gane ba malam. Wato za su je ne ta ƙofar Ubangiji din inda rahamar zai shigo. In aka shigo kar a bari wasu sinannu ya taba su. Sun kewaye ne rahamar ya dinga zuba kanmu. Na ai mu ne special ne a wajen Allah. Ka bar zancen ko? Fa iza tafarraqu araju wa sa'idu ila sama'i. Idan aka yi fatiya aka tashi daga zikiri, to dama me ya kawo su? Zikiri ne. To an gama, kaga ya kare aiko. To wa sa'idu sai araju, sai su yi mi'iraji su tafi sama. Sa'idu duk ma'anan su ɗaya, ila sama'i.
Wa yas'aluhumullahu azza wa jalla, sai Allah ya tambaye su idan sun zo, wa huwa a'lamu min aina ji'tum. Ya san fa a ina suke, a ina suka zo. Sai Allah ya tambaye su min aina ji'tum, daga ina kuka zo. Fa yaquluna ji'ina min indi ibadillaka fil ardi. Mun zo ne daga wajen wasu bayinka keɓantattu, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. A wajen su muka zo. Yusabbihunaka. Me suke yi? Suna tasbihinka ya Ubangiji. Wa yukabbirunaka, suna takabbara. An zo wajen. Wa yuhallilunaka, suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shine ma'anar wa yuhallilunaka. Malam, ku yi sauri mana ku kakkashe fankan. Kuna ba mutum da kun cire abun nan generator waje? A ku je ku tada generator, kakkashe fankan. Tun da zuna ga muku ku riƙe waye, ku rage wannan fankan. Ina gani batar namun nan yayi sanyi. A to an samu wuta ma ya kai kusan
Wa miki wannan?
minti nawa.
Ya yi kyau wallahi. Kin gama wanka ne?
Ku je ku tada generator, ba magana sun mutu.
Yayi kyau wallahi. Kin gani na tafi ta.
An fahimci zancen?
Amma ɗan
Wa yuhallilunaka,
Yayi kyau.
suna hailala. Wa yahmadunaka, suna gode maka. Wa yas'alunaka, kuma suna roƙonka. Ai ba raba yayi mana wannan abu. Kun fahimci zancen? Batir ne yana gani yayi sanyi na solar. Ku kashe wannan wutan kafin a kunna wannan. Wannan ya ishe mu.
Allah ya raya.
Yawwa, shikenan. Allah ya kawo mana batira.
Ya yi kalla.
Wa yahmadunaka wa yas'alunaka, kala wa ma za yas'aluni, me suke roƙona? Kalu yas'alunaka jannataka, suna roƙonka aljannanka. Kala wa harra au jannati, shin sun ga aljannata? Kaji me abun yana magana. Sun ga aljannata ta Allah ce. Balle ka sa wani ka cire wani. In banda karambanin ɗan izala, wai shi fa zai raba aljanna, shi ma bai san makomarsa ba ba. Amma wai har iyayen manzon Allah da ƙarfin to wai sai ya tura su sun faɗi, ya cire su a aljanna. Kai din kai ƙoƙari ka shiga mu ji tukun mana. Wannan ai shine aikin hankali. Kai din ka shiga tukun, wa ya baka tabbacin kai dan aljanna ne? Da zaka cire wasu. An fahimci zancen? Qalu la, ba su gani ba. Ay ya rabbi. Qala fa kaifa law ra'aw jannati, ta yaya inda sun ga aljannata? Qalu wa yastajirunaka, suna neman sarinka. Qala wa mimma yastajiruni, da me suke neman sarina?
Wannan biyu.
An fahimci zancen? Da me suke neman sarina?
Kwanan rijiyar nan duka ne? Amma an ce guda ɗaya ne babu ko guda biyu?
Qalu min narika ya rabbi, daga wutanka ya Ubangiji, suna neman sari daga wutanka.
Akwai guda biyu a Akwai guda ɗaya a tsakiyar da ƙarshe.
Na wannan.
Ke ma kina jin littafi?
An fahimci zancen?
To ku tuyi a tocin ɗin.
Kala wa harra au nari, kaga wutan mana Allah ne. Yu'azzibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u. Ya azabtar da wanda ya ga dama, wanda ya ga dama kuma ya sa su cikin rahama, ba naka. In mana dan karamani, in Fir'auna in Allah ya ce zai sa shi a wuta, kai aljanna me naka? Wutanka ne? Aljannanka ne? Ko baka fahimta ba? Ba ruwanka fa kai bawa. Da'il halka lil mahalu.
Kin san mene an taɓa mun?
Ka bar halitta ga mahallicinsa. Shi yasa ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Kalu la, ba su taba gani ba. Kala fa kaifa law ra'aw nari, ta yaya inda sun ga wutana? Kalu wa yastaghfirunaka, suna neman gafaran ka ya Ubangiji har yanzu. To an zo wajen. Fa yaqulu kad gafartu lahum, na riga na gafarta musu.
Wa ataituhum ma sa'alu, na ba su kuma abin da suka roka. Wa ajartuhum min mastajaru, kuma na tseratar da su daga abin da suka neman tsira. Abu nawa kenan? Abu uku a lokaci ɗaya duk Allah ya yi mana. Allah ya ce ya gafarta mana, ya ba mu abin da muka roka na aljanna, ya tseratar da mu daga wuta. Abin da kowa yake so kenan. Kala fa yaquluna, a wannan hadisin mala'ikun ne gaba ɗaya ba su ji daɗi ba. A wancan a hadisin yaqulu malakun minal mala'ikati, wani mala'ika a cikin mala'iku.
Ki koya.
Nan kuma fa yaquluna, duk mala'ikun ne suka faɗa. Ku ji zancen, shi ɗan sai gumi kenan. Ka fahimci zancen ko? Rabbi fihim fulanun abdun haqqa'un innama marra fajalasa. Kun ga magana na ya fito ko? Dan sai gumi ne.
Ki bari in na gama gani.
Ya Ubangiji, a'a, ka ce ka gafarta, ka yi jam'i, ka ce ka gafarta musu, ka ba su abin da suka roka, ka tseratar da su daga abin da suka nemi sari. To ya Ubangiji, jumla ka yi ba. Fihim fulanun, a cikinsu akwai wani, akwai wane dan wane, abdun habba'un, bawa ne mai laifi mai sabo, kuma bayya cikinsu, inna ma marra, kawai ya zo wucewa ne, fajalasa mahum, kawai ya zauna tare da su.
Bai yi sai dai in na gama sai in tura gani.
Da Allah ku ji zancen nan ba, yana wucewa ne. Ni kan wayannan me suka yi, bari in saya in nan kalla.
Ina da
Ka gane ko?
dogon jidda, kin ji?
Me sunan wannan abu? Ba sai gumi ba ne, gulma. Ka fahimta zancen ko? Abin da ya kawo shi kenan. Ya Ubangiji, a ware wannan kar ya ci bulus, a cire shi. Wannan baya cikin su, bayan baya cikin su mutumin banza ne. Kawai wucewa yake, kawai ya saya sai gumi yana kallon su. Bai ya kulu Allah subhanahu wa ta'ala yana zo yanzu, Ubangiji yana magana saboda ya ji daɗi abin da muke masa. Kamar zan can ko wala ku gafartu, shi ma na gafarta masa. La ilaha illallah wa rasulullah. Kaji la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wala ku gafartu, shi ma na gafarta masa. Saboda me? Humul qawmu la yashka bihim jalisu. Su ai wayannan wasu irin mutane ne daban wanda ya rabe su ba ba ɗan wuta a cikinsu. Amma kuma ustaz ka zo mu maka ce kafurai ne mu ƴan wuta, mu inda in ka rabe mu za a baka tikitin aljanna. Dala yanzu mu fa yawa ku dawo an zo wajen an situ malam.
41.
An bayanci zancen? Yanzu dala wanda wani ma banza wucewa yake yi ya rabe mu aka bashi aljanna, to dala ya iyaye mu da suke tare da mu? A'a, ku fahimci zancen. Yaya ƴaƴanmu da suke tare da mu? Dala yaya makwabtanmu? In aka ce wai ɗan ɗarika zai ceci iyayensa da danginsa da dangin matarsa, sai ka ji wawa yana wai yana inkari. To gashi wani banza sha sha ɗan gulma ya zo ya rabe mu, an ba shi tikitin aljanna. To dala yaya iyayenmu musulmai da suka haife mu? Yaya kuma ‘ya'yanmu da muka haifa? Yaya matayenmu da muke zaune da su? Yaya makwabtanmu da muke tare da su? Kaga yanzu amsa ai ta fito a nan. Saboda ka in aka ce maka ɗan ɗarika zai ceci iyaye, zai ceci dangi, ai wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ka duba fa yanzu shauki da Allah ya ɗauke shi saboda jin daɗin abin da ake yi masa. Mala'iku duk suka ce ya Ubangiji, a'a, rabbi fihim fulanun, ya Ubangiji a cikin su ba akwai wani Abdul habba'un, wani bawa mutumin banza mai laifi, sha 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 dan sai gumi. Inna ma marra fa jalasa, yana wucewa ne kawai ya rabe su ya zauna ma'ahum tare da su. Fa yaqulu wa lahu gafartu, shi ma na gafarta masa.
Wannan hadisi kuma a cikin Muslim yake. To da Allah tambaya a nan, me dalilin da ɗan izala ba sa zuwa su yi kuri su yi rawan suna zikiri? Yanzu da kun ji dai har tasbihan sai da aka faɗa suna tasbihi. Kaga balle ka zo ka ce a'a ilimi suke karanta, a ƙarya kake Ustaz. Hadisi bai ce masu karantarwa ba. Hadisin karantarwa daban, wannan kuma da ake magana duk kiyayyarka tasbihi, kabbara, tahmidi, hailala shi aka faɗa gashi nan a cikin hadisin. To a gurguje mu je gaba. La yaqudu qaumun yadhkuruna Allah azza wa jalla illa hafathum al-malaikatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa nazalat alaihim as-sakinatu wa zakarahum Allah fi man indahu. Babu mutanen da za su zo su zauna suna ambatan Allah sai face sai mala'iku sun zo sun rufe su, rahamar Ubangiji ta lulluɓe su, wa nazalat alaihim sakinatu sai nutsuwa ta sauka a gare su, wa zakarahum Allah fi man indahu sai Allah ya ambace su a wajen man da yake tasu, mana a wajen mala'iku kenan. An fahimci zancen? Wasu mutane wa an abi waqidin an zo wajen ka zo ka wuce to bala'i ne. Yanzu kaga ya rabe mu ba an bashi tikitin aljanna ba, to ka zo kuma ka ga muna zikirin ka sallake mu ka tafi, kai fasiki ne, kai dan wuta ne, fajiri ne. Ga hadisi shi ma. Wa an abi waqid al-Haris ibn Hawf radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalisun fil masjid. Manzon Allah da kansa yana cikin wannan majalisin yana zaune. Wannan su ma mutane suna tare da shi. Iz aqbala salasatu nafarin, sai mutane guda uku suka fuskanto manzon Allah. Fa aqbala isnani, mutane guda biyu suka fuskanci ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka fuskanci inda manzon Allah yake. Wa zahaba wahidun, sai ɗaya kuma ya tafi. Fa waqafa ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, fa amma ahaduma fara'a furjatan fil halqati. Kuji, ka gane ko? Manzon Allah ya gansu da suka zo, mutane biyu suka zo, ɗaya ya juya baya ya tafi. Shi mutum na farko ba an yi kuri, dama an yi kuri an zauna, ba maganar dama da'ira muke yi, an yi da'ira ana zaune. Shi ɗayan fa amma ahadu wa fara'a furjatan fil halqati, kuji ko? Shi ɗayan da ya zo sai ya ga akwai inda zai shiga. Dala yanzu in ka zo an yi rawun, an yi da'ira ana zaune, in ka ga inda zai ɗauke ka ba za ka zo ka shiga ka zauna ba, saboda me?
Wayyo Allah.
Ɗan gida ne ya zo cikin gida. In ka zo ko da gurin ba zai ishe ka ba, sai a masa maka ka zauna mai kyau. Kamar zan ce ko? To shi wannan ɗan gari ne da ya zo ya ga an yi rawun amma akwai space na guri ɗaya da zai ishe shi, kawai sai ya shiga ya zauna a da'irar. Aka yi inda aka yi rawun aka yi kuri. Fajalasa fiha wa mal ahar fajalasa halfahum, shi kuma ɗaya da ya zo sai ya zauna a bayan da'iran ta riga ta cika. Dama in da'ira ta cika me za ka yi? Sai ka buɗe sabon da'ira. Sai shi ya zauna a bayan da'iran. Wa masalisu na uku fa adbara zahiban, sai ya juya kawai ya tafi. Falan ma faragar rasul sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya gama majalisinsa, kala sai manzo Allah ya ce ala ukhbirukum an nafari salasa, shin ma na ba ku labari mutane guda uku da yanzu suka zo mana ba? Amma ahaduhum, amma ɗayansu fa'awa ila Allah fa'awahu Allahu ilaihi, ya taro kansa zuwa ga Allah. Yana zuwa da ya ga wani guri da zai ishe shi, yayi wub ya shiga, to ya taro kansa zuwa ga wajen Allah, Allah kuma ya taro shi zuwa wajensa. Wa mal ahar na biyu fastaha ya fastaha Allahu minhu, ya ji kunyan Ubangiji tunda da'iran ta cika, kar ya je ya musa mutane sai ya zauna a bayansu, ya ji kunya, to Allah ma ya ji kunyansa. To ga na uku, final kenan. Na wayancan duka wanda in sun ga ce kaga yan bidi'a, to ga nasu su kuma. Wa mal ahar, to ɗaya na ukun fa'arada, ba ya juya ba ya tafi ba, fa'arada Allahu anhu, shi ma sai Allah ya juya ya bar shi. Sha sa Allah bai bukatan dan izala, Allah bai bukatan dan taimiyya, Allah bai bukatan dan salafiya, saboda ba sa son zikiri, ba sa son masu zikiri. Ba ni na faɗa ku yi haƙuri ba fa, a littafi na gani. Yanzu ba magana manzo Allah ne ya gaya ba, ya juya baya. In yanzu dan izala ya zo muna zikiri me zai yi? Zai juya baya ya tafi. To Allah ya juya ya bar shi daga gare mu, daga gare shi. Kun fahimci karatu? Ina so mu dawo. Wa an abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu qal kharaja muawiyata radiyallahu anhu ala khalqatin fil masjid.
Bambanci mai yawa a wannan auren da ma wancan ɗin.
Fahimci zancen? In an ce halka, da'ira guda ɗaya kenan. In aka ce hilak, a yi da'ira. In ta cika ba za a sake dawo a sake yin da'ira, a sake yin da'ira. Jam'u ne na halka. Kamar zancen ko? A yi da'ira, in ya cika a sake da'ira. To Allah yana so a yi da'irori kamar 10, 20 ana ta ambatonsa. To yanzu ku ji, wai me ce mana mu yi da'ira mu yi zikiri yana ce mana dan bidiya, kuma gashi nan ya zo a cikin Muslim. Sahabbai suna yin rawun, su yi kuri, su yi o, su yi da'ira, su ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sahabbai a lokacin manzon Allah suna da'ira. Ku fahimci zancen nan. Su yi kuri, su yi o, su yi round about, su yi da'ira na zikiri har manzon Allah ya zo ya gansu. Bai ce musu ‘yan bidiya ba, bai ce musu kafirai ba. Alfahari, farin ciki manzon Allah ya zo yana yi har yana hada su da Allah. Ga hadisi. Malam shasa Shehu Ibrahim ya cewa hussisa bi sunnati wal furqani. Shasa Shehu Ibrahim yake cewa iza kulta khalzal wirju naju Muhammadin aqulu na'am wirdi linaila safai fama fihi illa zikru lillahi wahdahu tusalli ala al-muhtari khairu wara'i. Fama fihi zikru shaykhi aw zikru ghairihi fa wirdi lida'il abdi aina dawa'i. To gashi nan Muawiya ya fito. To ayi haƙuri mu karasa wannan hadisi mai romo.
Ga nan ita ta ma za
Shine gaskiyar magana. Sayyidina Muawiya ya fito da'ira ta zikiri a ina? A masallaci. To sinannu kuma in an yi da'ira a masallaci ana zikiri sai su kore su. Shi yasa ina so Allah ya sa wani ɗan zani gaba, ya ɗan zani anguwa. Kai kuskure ka ce wai ka kori mutane daga masallaci, masallacin kuma na gwamnati ne, na jami'a. Allah ya haɗa ni da kai kaga yadda zan yi raga-raga da hadisai. Ga hadisai sun inganta a masallaci, ba na ubanka ba, ba na gidanku ba, a masallacin Allah. Bayin Allah su zo su yi da'ira su ce za su yi sikiri, ka ce bidi'a, ka ci gidanku. Wannan Buhari ma dan bidi'a ne, Muslim ma dan bidi'a ne, sahabbai ma ɗan bidi'a ne. Gashi nan daga sahabbai. Fakala Muawiya ya zo ya samu sahabbansa sun yi kuri, sun yi round about suna zikiri. Sai ya ce musu ma ajlasakum, ya zaunar da ku? Kalu, abokanan Muawiya suka ce jalasna na zukurullah, mun zauna ne muna ambatan Allah. Kaga ko sahabbai manzon Allah suna yi. Yanzu wannan din sahabban Muawiya ne. Wataƙila a cikin su akwai sahabban manzon Allah, wataƙila kuma akwai wanda ba su ga manzon Allah ba a ciki. Shasa, eh? Watakila tabi'ai ne. Ka gane ko? Kaga sunna yana zuwa ko daga sahabbai ya tashi zuwa kan tabi'ai. Yanzu wannan sai na Muawiya ne lokacin yana shugaba, ya fito masallaci ya samu sahabbansa sun yi da'ira suna zikiri. Sai ya ce ma ajlasakum, ya zaunar da ku? Kalu suka ce jalasna na zukurullah, mun zauna muna ambatan Allah ne. Kala sai ya ce musu Allah ma ajlasakum illa zaka, na hada ku da Allah in ji Muawiya, ba abin da ya zaunar da ku sai wannan zikirin. Kalu ma ajlasana illa zaka, wallahi ba abin da ya zaunar da mu a nan masallaci da kaga mun yi da'ira mun yi kuri sai zikirin Allah muke yi. Sai ya ce amma inni lam astakhlifkum tuhmatan lakum, ya ce wallahi ba na ba ku rantsuwa ba ne don tuhuma. Wa ma kana ahadun bi manzilati min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aqalla an hadisan minni. Yace a cikin sahabbai na kaf gaba ɗaya babu wanda yake da ƙarancin hadisi a wajen manzon Allah kamar ni. Shi yana da ƙarancin hadisi, bai ruwaici hadisai da yawa ba. Yace amma duk da ƙarancin hadisi na, ya ce amma na kiyaye wannan hadisi. A cikin sahabbansa ya ce sa'anninsa ba mai ƙarancin hadisi iri na, inji shi.
Amma duk da haka ya ce na kiyaye hadisi guda ɗaya.
Tsaya. Ba na jin wani.
Shine me? Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halqatin min ashabihi.
Ubana wallahi
Shi ma wata rana manzon Allah ya fito halka ta sahabbansa, da'ira ta sahabbansa, kuri na zikiri, round about na zikiri, o na zikiri. Manzon Allah ya fito ya same su sun yi da'ira, sun yi round. Kun bar zan ce ko? Fakala ma ajlasakum. Yadda Imam sai na Muawiya ya tambaye su, manzon Allah ya tambaye su, ma ajlasakum, ya zaunar da ku? Qalu jalasna nazkurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islami wa manna bihi alaina. Mun zauna ne muna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yace sabon manzon Allah suka ce jalasna, mun zauna, na zukurullah, muna ta ambatan Allah ne, muna gode masa a bisa shiryar da mu da yayi a addini. Wa manna alaina, kuma yayi mana baiwa bihi alaina da isa. Kala sai manzo Allah ce, Allah na da hada ku da Allah, ma ajlasakum illa zaka. Yanzu ba abin da ya zaunar da ku wannan kuri da kuka yi, wannan round about da kuka yi, wannan da'iran da kuka yi, ba abin da ya zaunar da ku illa zikiri. Suka ce wallahi ba abin da ya zaunar da mu illa zikiri. Qalu wallahi ma ajlasana illa zaka, ba abin da ya zaunar da mu sai wannan zikiri. Kala shi ma manzo Allah ya ce, amma inni lam astakhlifkum tuhumatan lakum, wallahi ba na ba ku rantsuwa ba ne dan ina tuhumar ku. Dalilin da yasa yanzu ina ba ku rantsuwa, walakinahu atani Jibrilu. Ku ji magana. Shi yana gida, Muhammadu Rasulullahi, sahabbai sun yi kuri suna zikiri, sai Jibrilu ya ce maza ka je ka samu manzora, gafa sahabbansa suna ambato na Allah yana gorantawa mala'iku.
Ina suka ci suka hana ni.
To ba ku kuka ce ba, lokacin da za a halicci Annabi Adamu, wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisuka laka. To ga sunan yau abin da suka ce, me dama suka ce suke yi? Tasbihi da hamdala. To gashi nan su ma suna yi.
Bai miki komai ba.
Sai Allah yana dama me Allah ya ce? Ala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Ko ba haka ba? To yanzu Allah ya nuna musu ne abin da su ba. To ga yanzu din ƴaƴan Adamu sun yi kuri suna zikiri, suna tasbihin, to me za su gaya mana mala'iku? Ba shi kenan ba.
‘Ya'yan tun haɗa ni da ba abin da nake
Dama suka ce su suna zikiri suna, to mu ma muna zikiri yanzu, muna tasbihi.
sha yogurt a Wallahi
Wani lokaci ma mu siffantu da irin siffan su, mu kici mu kisha, mu ki kusantar iyalanmu.
Da sauƙi sauƙi ne amma wannan ya fi bala'i.
Dama mala'ikan ba shi ma abin da ake gadara da shi ba, baya ci baya sha baya kusantar iyali, ba mu azumi. To duk Allah ya nuna musu ne cewa ba ya san me yake yi. Kamar zancen ko? Walakin nahu atani Jibrilu fa akhbarani anna Allah yubahi bikum al malaika.
Jiya fa na da shinkafa na yanzu amma wallahi sai da na ci.
Allah ne ya turo mala'ika Jibrilu ya zo mu cewa Allah yana gorantawa mala'iku ga bayina kafin da suke yi. Wannan rawahu Muslim, Imam Muslim shi ya ruwaici wannan hadisi. Da na so in kawo muku wata hadisi amma lokaci ya tafi, mu hakura da haka.
Wallahi ina
Saboda haka mutane ku fahimta cewa wallahi azimu duk abin da muke yi a addini muna da hujjoji, ba hujja ba.
Ni Allah ki wanke min.
In ka ce hujja, ai hujja guda ɗaya ne.
Wanke wanke zan yi.
Muna da hujjoji la tu'addu wa la tuhsa. An fahimta zancen ko? To saboda haka kuma zikiri da kana kallon sannan, yan uwa musulmi, mu riki zikiri. Ba abin da Allah yake so kamar zikiri. Wa an Abi Darda'i qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Girman zikiri nake son gaya muku sai mu tashi. Manzon Allah ya ce ala unabbi'ukum bi khairi amalikum, shin bana ba ku labarin mafificin ayyukanku ba? Wa azkaha inda malikikum, shine mafi sarkaka a wajen ku mamallakin ku. Wa arfa'iha fi Darajatikum, in kuna yin sa shine zai daga muku darajojin ku. Wa khairin lakum min infaqi zahabi wal fiddati, shine mafi alkhairi da ku je ku ba da gwalagwalai da azurfa. Wal fiddati wa khairin lakum, shine mafi alkhairi min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, shine kuma mafi alkhairi ku je ku ɗauko takobi, ku je ku samu kafurai filin jihadi.